Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kana tsohon ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya ce zai sake taka takarar kujerar shugaban ƙasa zaɓen 2027. A da haka raɗe da ake yaɗawa cewar ya janye jikinsa daga taka takara ma bata taso ba. Ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ta ce akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta ƙara ƙaimi na ganin an kawo ƙarshen tsumbula kuwar tsaro da ke damun yankin.
Wannan abun arewa ake cutarwa, kuma arewa tana neman lallai lallai ta kai cewa an samu fita, domin ko siyasa kake yi zaka zo zaɓe.
Tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa inuwar jam'iyyar Labour, Sanata Datti Baba Ahmad, ya ce magana ta gaskiya baya goyon bayan haɗakar jam'iyyar ADC. Amma dai tabbas har gaban gobe na tare da Mr. Peter Obi inda ya batu ake na haɗaka. 'Yan hamayya a jihar Kaduna na zargin gwamnatin jihar da mai da hannun agogo baya ta wajen inganta kiwon lafiya a jihar.
Wannan abu, Uba Sani, ka duba da wallahi al'umma jihar Kaduna suna ganin ka da mutunci da daraja.
Abu ne wanda yake yana da wuya a cikin yanayi da muke ciki a yau.
A sumun taɓi zan fara ba wannan ƙungiya ₦500,000. Wayan.
Masauraro, Assalamu alaikum. Baban gida Ali Abdullahi ne yake muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin ya kama lamarin siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokaradiyya. Kamar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Tsohon ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa inuwar jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya bayyana cewar magana ta gaskiya zai sake taka takarar kujerar shugaban ƙasa zaɓen 2027. Atiku ya bayyana cewar zai sake jarraba sa'arsa ta ƙarshe wajen neman shugabancin ƙasar nan idan Allah ya kai mu zaɓen kai da halinka da ke tafe. A dakar raɗe-raɗin da mutane ke yaɗawar cewar wai ya janye jikinsa da batun taka takarar kujerar shugaban ƙasa bata ma taso ba. Yana nan daram dam cikin jerin jadawalin zawarawan da ke zawarcin kujerar shugaban ƙasa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana haka ne ta bakin mataimakinsa Tunde Oloshule da ya shaida wa kamfanin jaridar The Nation cewar yana nan daram dam zai taka takarar kujerar shugaban ƙasa. Da haka magoya baya da sauran dukkanin masu muradin Atikun ya zama shugaban ƙasa zaɓen 2027 su zauna cikin shiri cewar gwaninsu zai sake dawowa fagen siyasa. An dai ruwaito tsohon mataimakin shugaban ƙasa a ƙarshen makon Atiku Abubakar na bayyana cewar jajircewarsa wajen ganin an gina Najeriya ya fi kyau fiye da burin da yake da shi na zamawa shugaban ƙasa. Wannan batu na tsohon mataimakin shugaban ƙasan dai na zuwa ne a daidai lokacin da tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa inuwar jam'iyyar Labour, Sanata Datti Baba Ahmad, ya bayyana cewar haɗakar jam'iyyar ADC da wasu daga cikin 'yan siyasa ƙasar nan ke yi ba za ta kai ƙasar nan ga tudun mun tsira ba. A cewar Sanata Datti Baba Ahmad a yanzu tawarsa da kafar talabijin ta Tanazi, ya ce 'yan siyasan wannan zamani na yaudarar mu ne, amma dai magana ta gaskiya wannan haɗaka ba hanya ce mai bullewa ba. Da ake ganin wasu daga cikin jigajigan 'yan siyasa da suka hada da mai gidan tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi, da tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata David Mark, da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai, da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi, da kuma tsohon gwamnan jihar Osun Rauf Aregbesola. A cewar Sanata Datti Baba Ahmad, waɗannan 'yan siyasa da ya haɗakar tasu da kamar wuya ta ɓulle duba da yadda aka tara 'yan siyasa da ke da muradin ƙashin kansu fiye da na al'umma. Datti Baba Ahmad ya ci gaba da cewar har gaban gobe na tare da mai gidansa Mr. Peter Obi, sai dai har idan Peter Obi da ya ce ba zai ba shi tikitin takarar kujerar mataimakin Shugaban ƙasa ba, sannan zai janye jikinsa daga jikinsa. Kalaman Sanata Baba Ahmad ɗin da yana zuwa ne a gabar jam'iyyar SDP mai alamar farin doki a jihar Kaduna ke musanta labarin da ake yaɗawa cewar jam'iyyar ta rushe shugabancin ta jihar Kaduna ta kuma narke ta haɗe da jam'iyyar ADC. Shugaban jam'iyyar SDP a jihar Kaduna, Honorable Nasir Abdullahi Mai Kano, shine ya musanta wannan katon zargi da aka yada a ƙarshen makon da ya gabata, da ya ce magana ta gaskiya jam'iyyar SDP na nan daram dam a jihar Kaduna, kuma har gaban gobe Malam Nasir El-Rufai da ke a matsayin tsohon gwamnan jihar Kaduna na daga cikin jigajigan jam'iyyar. Amma dai a cewar Abdullahi Mai Kano, magana ta gaskiya shirye-shirye sun yi nisa matuƙa na ganin an samu fahimtar juna faɗin tarayyar ƙasar nan. Duka waɗannan batutuwa da na zuwa ne a gabar da ita ko ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ta ci gaba da kokawa dangane da halin da yankin arewacin Najeriya tsinci kansa a ciki a wannan zamani na tabarbarewar tsaro da ke damun yankin baki ɗaya. A cewar guda cikin masu magana da yawun ƙungiyar IPSA, Bashir Hayatu Jantile, ya ce akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta ƙara ƙaimi wajen kawo ƙarshen waɗannan matsalolin tsaro da ke addabar yankin. Duba da cewar akasarin jihohin ƙasar nan, musamman ma na yankin arewacin Najeriya, na fama da tarin tilin matsin talauci da ake ganin musabbabinsa sanadiyar tashin hankali da kuma tsumbula kuwar tsaro da aka tsinci kai a ciki.
To, abin da yasa ita ƙungiyar ACF ta damu, musamman a cikin report da take dubawa, ta yi nazari akan report nan da Amnesty International office ɗinsa Najeriya suka fitar a cikin shekara 2 na wannan mulki da mai girma shugaban ƙasa Tinubu ike yi. Sun duba sun ga cewa a wannan shekara 2 Amnesty ta ce an kashe mutum 10,217, kuma wa'annan gabaki ɗaya mutanen nan an kashe su ne a cikin wannan jihar Arewa. Misali, a jihohin da aka kashe shine Benue, Katsina, Kebbi, Plateau, Sokoto da Zamfara. Kaga wannan akwai tashin hankali, musamman kaga a Benue an kashe mutum 6,896, kuma mutum 450,000 sun rasa gidajensu. A Plateau an kashe mutum 2,630. A Katsina an kashe mutum 294, kuma an sace mutum 306, kuma yawanci duk mata ne da yara. A Zamfara an kashe mutum 273, kuma an sace mutum 467. Sannan ƙauyuka masu nan ƙauyuka a Zamfara 630 an kore su, an rusa su. Sannan garuruwa 725 a ƙananan hukumi 13 na Zamfara suna cikin waɗannan. Sannan a Kebbi an kashe mutum 70 a hare-hare da aka guda 22. Sannan wannan abin da ya fi damu na kwana-kwanan nan shine inda aka je a ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina, aka shiga masallaci, aka samu mutane suna sallah da asuba, aka ƙona su. A rahoto da aka fitar shine cewa mutum 27 aka kashe, amma a labarin da muke samu ma ya fi haka. To kaga wannan akwai takaici, akwai ban tsoro a ciki. Shine aka kalli wannan report, kuma tunda Amnesty suka fitar da wannan report, babu wani abu da ikawo daga cikin gwamnati cewa suka karyata wannan abin. Shine ƙungiyar ACF take ganin cewa ya kamata a farke lamarin, a sake mata dinki. Kuma duk waɗannan abubuwa da suke faruwa na wannan kashe-kashen da wannan abubuwan, abubuwa ne wanda suke faruwa suna da nasaba da talauci. Idan ka je ka duba report ɗin da ita hukumar gwamnatin tarayya ta ƙididdiga, wato ta NBC, ta fitar a watan April 2025 na wannan, za ta fitar da jihohi guda 10 wanda sun fi kowa talauci, tara daga arewacin Najeriya suke. Kuma a cikin report ɗin suka ce arewa maso yamma, wato North West, ta fi ko ina talauci a Najeriya, domin kashi 71.4 shine ake talauci. Haka arewa maso yamma maso gabar ita kuma take biye mata da kashi 69.9. Sannan kudu maso yamma ita kuma ta fi ko ina ƙarancin masu talauci, domin su a cikin arziki suke. Wanda haka idan ka duba jihohin 10 na arewa da suka fi kowane talauci a Najeriya, na ɗaya shine Sokoto, na biyu Taraba, na uku Jigawa, na huɗu Adamawa, na biyar Zamfara, na shida Yobe, na bakwai Kebbi, na takwas Gombe, na tara Bauchi, sai Ebonyi ita kadai. Saboda haka wannan kadai ya isa ya zama mana bala'i kamar nan arewa. Saboda haka abin da muke nema yanzu shine ita gwamnatin tarayya ta sauko ta nemi haɗin kai, mu haɗu da ita. Aikin ba zai ita kadai ba ta zauna, a'a, sai an zo ƙungiyar arewa, dattawan arewa a shirye take ta ba ta haɗin kai, amma sai an sako kowa da kowa, a sako sarakuna, sarakuna su sako hakimai, hakimai su sako dagatai, dagatai su sako masu unguwanni, sannan a sako malamai a haɗu. Amma ita gwamnati wannan abun sai ta nemi haɗin kai, domin wannan abun arewa ake cutarwa, kuma arewa tana neman lallai lallai ta kai cewa an samu mafita. Domin ko siyasa kake yi zaka zo zaɓe, in ba zaman lafiya zaka yi zaɓe, in kasuwanci kake yi zaka zo kasuwanci, in ba zaman lafiya zaka yi kasuwanci. Za mu ke ganin cewa lokaci yayi da ƙungiyar dattawan arewa cewa lallai lallai wannan.
Abun muna buƙatar a gyara in dai ana so a samu kwanciyar hankali da arziki da zaman lafiya a ƙasar nan. To ka san komai lokaci ne, ba a yi latti ba ko ana ganin kamar sai yanzu ne ake ganin za a yi magana. A'a, ita dama ɗaya daga cikin abubuwan da ake duba shine ita kanta ƙungiyar ACF ɗin ta samu goyon baya da gurin waɗanda suke almuhim a kanta, shine ma'aikata, 'yan siyasa, attajirai, masu kuɗi, sarakuna, malamai wanda suka ansa sunan Arewa duk inda suke a duniya.
Ibsa Bashir Hayatu Jantila kenan, guda cikin masu magana da yawun ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewacin Najeriya. Mu ɗauki kalaman Abdullahi Bizar Barazana da ke kokawa akan yadda gwamnatin jihar Kaduna ta yi rabon takin zamani da kuma yadda shanin kiwon lafiya ta barbare a faɗin jihar Kaduna.
Abun kunya, Malam Uba Sani a cikin gwamnonin APC yana daga cikin wanda muke ganin suna da mutunci da daraja da kamala. Amma abin da ke faruwa, Uba Sani, ka ce tirelan taki 400 aka ba da a Kaduna. Ƙaramar hukuma ta ana raba takin nan a Gwamman College ne, amma har yanzu babu tirela uku a wajen. Kuma wai takin ma saboda ma yaudara, in aka ba da yau sai bayan kwana 3 sai a ƙara badawa. Kaduna North ma na ji suna ta koke, ba su ma ga kalan takin ba manoma. Wannan abu, Uba Sani, ka duba wanda aka ba alhakin raba takin nan suna ƙara goga maka baƙin jini wanda yake da wallahi al'umma jihar Kaduna suna ganin ka da mutunci da daraja.
Wannan binciken naka na adawa ne koko na gaskiya ne?
Ai ni ina ma Uba Sani adalci. In Uba Sani ya aiki mai kyau ina cewa yayi, saboda Uba Sani har nake samun matsala da yan jam'iyyar PDP dan mu muna tsage ta ne.
Amma ya gwamna zai ce ya ba da tiral 400 kai ja da ishi?
To yanzu a fito mana da list ɗin da kowane ƙaramin hukuma tirela nawa aka bata, kowane tirela nawa aka bashi. Uba Sani, wallahi tallahi za su afka ƙarami. Abin mamaki, daga Kano jiya na ga wani bidiyo na Dan Bushiya, haka na bugo moto don zo in gani ma ido na. Ya wallahi ba babu daga Dan Bushiya nake yanzu nan. Na je Dan Bushiya ta zama kufai, ko mai gadi babu, daga aljanu sai rafa ne.
Dan Bushiyan gaba ɗaya kake magana ko?
Asibitin Dan Bushiya, kaga an yaudari Tinubu kenan.
An zo an ƙaddamar da shi fa, asibiti ya fara aiki.
Ni dan babban saura ne, ni dan man ƙura ƙarya feshen na kai kanin babana na kai asibitin, aka ce min ai babu kowa, na ce sai mai gadi, na ce amma yau da al'umma jihar
Amma shugaban ƙasa fa aka taso tun daga Abuja ya zo ya ƙaddamar da asibitin nan, amma ka ce ba aiki.
To ai APC kenan, kalo kalo kenan. Shugaban ƙasa ya jona abin ai sai ya kuka, ba motoci, ba ambulance ɗin nan, babu kowa. Amma muna sare in Allah ya so yadda in muka karɓi gwamnati da ƙasa da jihar Kaduna za mu buɗe asibitin nan buɗewa na gaskiya. Na sha an buɗe abu fara aiki yake yi. Ka duba gurin koyon sana'an can, shi ma babu kowa. Uba Sani, wallahi suna shirya maka kalo kalo.
Ka san shirin da gwamnati take yi, watakila ana ƙoƙarin shirya ma'aikata ne su.
Dan Allah ka bari, wannan shi ake kira yaudara. Allah sa yana na ga asibitin nan babu kowa an ga annabi haka da kunya. Uba Sani, mana ganin ka daraja da kima, a ce gwamnatin ka ta zo da yaudara, ana yaban ka sallah za ka kasa alwala.
Watakila babu ƙwararrun da za su yi aiki a asibitin nan a jihar Kaduna, sai an shigo da su daga waje.
Me yasa aka kawo tunin ba aka ce za a buɗe? Ka ga ranar jam'iyyar PDP kenan. Mu ba ma ƙarya, ba ma yaudara. Duk abin da muka ce maka mun yi, za ga mun yi shi. Ka zo mu maganan takin nan, taki ne tana da ni har yanzu ban ga tirela uku aka zo na South ba.
Amma asibitin nan za su ce kun kasa gama, su suka kammala.
Asibiti, Allah ya ƙara mana mu Disamba lafiya, Allah ya ƙara mu Dallatin Zazzau lafiya. Kun fita kunya ko wajen Allah.
Wannan kasa ƙaddamar da asibitin su kammala shi.
Kaddamarwa, wannan kaddamarwa kuɗi muke zargin an ɗiba. Ni fa na kai feshin asibitin yau fa dan in gana ma garanti. Al'ummar jihar Kaduna, ku sani jam'iyyar APC ba cika san gaya muku gaskiya ba. Kuma Uba Sani, wallahi in ka biya ta kwamishinoninka, wallahi za su kai ƙarami su baro.
Abdullahi Bizar Barazana kenan, guda daga cikin magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. A hannu guda kuwa, gidauniyar Yarima Shatima ce ta kai ziyara unguwar Rigasa wajen bikin tallafa matasa da gidauniyar Honorable Abdullahi Mai Kuɗi ta yi da shugaban ƙungiyar Capacity Movement 2027 Honorable Shehu Sani Sado ya jagoranci tafiyar bisa sahalewar Yarima Shatima, tare da ba da gudumawar zunzurutun kudade domin inganta ayyukan gidauniyar da muka jiyo ambasada Yarima Usman Shatima na jawabi a wajen wannan taro kamar haka.
Sunana Yarima Usman Shatima. Abin da ya yi abu ne wanda yake yana da wuya a cikin yanayi da muke ciki a yau. So dole a yabe shi, dole a jijjina masa, dole kuma a ƙara masa ƙarfin gwiwa. Saboda babu abin da za mu ba 'ya'yanmu da jikokinmu da ya wuce ilimi da kuma tarbiyya. Rayuwar da muke ciki a yau, babu inda za a yi nasara ba ta da ba yara ilimi ba. So dole mu wanda za su biyo ba mu tabbata mu ba su goyon baya, mu tabbata ilimin su ya inganta, an taimaka musu. Abin da kuma yake nan, so da mu yabe shi, kuma mun yabe shi sosai. Chairman na Capacity ya riga ƙara duk maganar zan faɗa nan. So amma ba zan tafi ba, ni ma zan dan ba da dan ƙarami a matsayina. Kun san dama kusan akwai bayani na comrade, dama an san ba masu kuɗi ba ne. Tunda Capacity ya ba da nashi gudunmawa, ne zan ba da miliyan 1.
Gaskiya na sha'awar wannan wuri, a gaskiya na yi sha'awa sosai. Allah ya albarka. Kuma kamar yadda shi da ya bayani akan gudunmawa, tabbas ba shakka za mu ba da gudunmawa. Muka haɗa packaging namu, zai liaising da shugabannin, za mu ga abin da za mu yi. Kuma kamar yadda moderator ya magana, ya ce a yi da baki, a yi da aljihu. To capacity ya ɗan yi ƙoƙari, ni ma zan ɗan motsa kaɗan. To zan danna masa ba 500.
Ambasada Yarima Shatima kenan, guda cikin shugabannin ƙungiyoyin fafutuka da ke yankin arewacin Najeriya. Haka zalika gidauniyar Yariman ta kuma shiga unguwar Sunusi wajen saukan karatun Alkur'ani mai girma da aka jiyo shugaban ƙungiyar Capacity Movement Honorable Shehu Sani Sado tare kuma da Dr. Bashir Muhammad Shehu Umar na ƙara jaddada kira ga Yarima Usman Shatima da cewar yayi wa Allah ya taimaka ya fidda su kunya, tsaya takarar kujerar sanata idan lokaci ya yi. Duba da yadda ɗimbin mutane ke matsa musu cewar matuƙar dai Shatiman bai tsaya takara ba, to shakka za su maka shi gaban kuleman ta sabo.
Sunana Shehu Sani Sado, shugaban Capacity Movement. Gudunmuwa dai ba a gajiya da ba da gudunmuwa, saboda kai kanka amfanin Capacity Movement cewa gudu tare a tsira tare. Al'umma ma muna gayyata su cewa su ma su kawo gudunmuwarsu. Yau mutum ɗaya tilo shi kaɗai, ba wai dan ya fi kowa arziki a ƙasa ba, zai ɗau nauyin mutane 250. To ina ga al'umma gaba ɗaya sun yi yunƙurin haka. Cikin ikon Allah mun fara tsamo jajirtattu a cikin wannan tafiya, saboda muna kira ga Ambassador Yarima Usman Shatima, ina ƙara jaddada kiran mu gare shi cewa ya fito ya maye mana gurbi na sanata ta Kaduna Tsakiya idan Allah ya kai mu shekara ta 2027. Ina so in jaddada godiya ta musamman ga al'ummar Rigasa, sannan ina jaddada godiya ga al'ummar wannan makaranta. Zan fara da su, saboda haka da ƙungiyar Inyamurai da suka taka rawa da ƙungiyar Fulani da suka taka rawa suka nishadantar da mu, zan fara ta kansu. Kowane ƙungiyar za a ba su ₦100,000. Ita kuma wannan ƙungiya ta Mai Kudi Foundation, kamar yadda kuma nake jagora a cikin Yarima Shatima Foundation, duba na ga al'umma da ake so a taimaka, za mu ga yadda za a iya idan za a faɗaɗa, amma a somin taɓi zan fara ba wannan ƙungiya ₦500,000. Wayanda suka yi organizing wannan taro kuma za a ba su ₦300,000.
Your Excellency Ambassador Yarima Usman Shatima, Chairman Capacity Movement, Alhaji Shehu Sani Sado, shugaban makarantar Madrasatul Kitabu wa Sunna, Malam Nuhu, limamin masallacin Boston, malaman makarantar Kitabu wa Sunna, iyayenmu mata, manyan baki maza da mata, ina yi kowa barka da zuwa wannan taro na saukar a karatun Alkur'ani da Allah ya azurta 'ya'yanmu da shi.
Dr. Bashir Muhammad Umar kenan, ɗan siyasa a Najeriya. She ko kuma Sani Awal kira ga ma'aikata, musamman ma ɗaya waɗanda ba sa ganin alert na fansho, da cewar sai abin da ya dace tun kamun lokaci ya ƙure musu. Saɓanin mutanen da suka kammala aiki a yanzu haka dai suka tsinci kansu a cikin halin haula'i.
Yanzu wanda misali yake aiki yanzu baya ganin alert.
Shi yana da sauran lokaci da zai gyara.
Na farko sai ya duba payslip ɗin shi, ya ga akwai bayanan pension ɗinsa a jiki. Ka san hatta shi wannan payslip ɗin da ake badawa zai iya nuna maka, eh, kuɗi na yana zuwa wani wuri. Amma mutane ba su damu da na pension ba, abin da ya fi damuwa da shi na albashi.
Kawai Na albashinsa, baya duba sauran
Da zaran ya duba ya ga Zenith Bank, ya ga wayannan alamomin suna nan, kuma alert ɗin yana shigo akai akai, a ba zai duba kuma gefe bai ya ce a ga kuma pension ɗina, saboda a nan ɗin ma ana iya samun kuskure ko abin bai cika ba, kuɗin sai ya dinga tafiya wani asusu wanda sai bayan lokaci mutum zai farga. To wannan kuɗin kuma da yake tafiya wancan asusun, lokacin da za a dawo da su, kaga ba za a dawo da su da return on investment ba.
Tsuran kuɗin kawai za Kayi asaran wasu kuɗaɗe.
Tsuran kuɗin ne. So kaga zai zo Kayi asaran wasu kuɗaɗe. So ko dai mutum ya duba wannan Payslip ɗin, ko kuma ya je kamfanin pension ɗinsa, ƙarshen ta ƙila ya canza number waya, da ya ce a duba masa record ɗinsa.
Payslip ɗin.
So idan matsala ne na payslip, sai ya je ma'aikatar shi, sai ya je complain.
Za su gaya mai inda zai je gyara wannan matsala.
Yanzu irin waɗannan, kaga irin mu mutanenmu na yankin arewacin Najeriya. Wasu kamfanin za ka ga ba a nan akwai ofisoshin, duk kamfanin fanshoshin akwai su a nan Kaduna. Wani lokaci sai ga kamfanin ma kila babu shi a arewacin Najeriya.
Gaskiya a dai yanayin da muke ciki, da wahala ka sami kamfanin da pension ɗin da ba su da office a jihohi. Saboda yana daga cikin doka da sharaɗin kana so ka gudanar da harkar pension sai ka samar da ofisoshi. Ofisoshin nan ba ɗaya ba biyu ba, domin su wayannan ma'aikatan su samu sauƙin suna samun information na abin da ya shafi.
Saboda su dinga zuwa.
So gaskiya maganan da wahala ka samu dai kamfanin da ba su da office. Suna da shi, sai dai idan mutum bai san office ɗin ba. Kuma yanzu komai yanzu yana hannunka. In ma baka san office ɗin ba, ka shiga yanar gizo ka danna sunan kamfanin, zai gaya ma adireshin su har da lambobin wayan ma da zaka kira.
Sai ka je ka.
Kuma in ma kai ma'aikaci ne na jiha ko kuma na wata ma'aikata, baka san kamfanin pension ɗin ba, ma'aikatar ka za su sani.
Sai ka je ka same su.
So wani lokacin ba ma bibiyan abu, sai mu zauna mu ce wai abin wai shine zai zo ya same mu.
Sai mutum ya sake jiki, shi zai zo same ko kuma ƙara shiga matsala kake baka sani ba sai ran da ka ajiye aiki.
Dole sai ka yi sai ka yi hoɓɓasa, ka yi ƙoƙari kafin. Don wani lokacin mukan ɗora ma gwamnati laifi 100%, alhali mu kuma akwai role ɗinmu. Kamar yanzu misali retiree ne, ya yi ritaya, yana bai je kamfanin pension ɗinsa ba, bai yi komai ba, kawai yana jira a turo kuɗi.
Yana jiran kuma ta turo kuɗi.
To so kuma in aka zo aka zauna zai ta zagin gwamnati, ya ce ai gwamnati ce bata biya shi ba, alhali akwai abin da ya kamata ya yi.
Kuɗi ba su taɓa zuwa ba.
Idan ya yi wannan abin ya gagara tukunna, to nan sai ya ce gwamnati ce ta hana na haƙina. To kaga sai a tausaya mishi. Amma in bai yi wa'annan abubuwan ba, to kaga ba yadda za a yi ya zargi gwamnati, ballantana a haɗa.
An ce akwai waɗanda misali wannan sabon tsari na contributory ɗin nan, an ce akwai wa'adin da ake ɗiba da ya kai shikenan an sallami mutum.
To, gaskiya ba za mu ce akwai wani wa'adi da aka ɗauka ba wanda da ya kai, shi yasa aka kira shi program withdrawal. Shi ana programming ɗin mutum ne na mafi ƙarancin shekara 22 bayan ya kai shekara 60 a duniya. So kuma shi wannan tsari an gina shi ne ƙarƙashin ana lura da yanayin lifespan na kowane ɗan adam. Ka gane?
Zuwa zuwa yaushe ne zai shuɗe.
Yawwa. So har yau ɗin nan ni ban taɓa jin labarin wani mutum da yake ƙarƙashin wannan tsari kuɗinsa ya ƙare ba. Domin kuɗi ne wanda ake juyawa, ana juyawa, ana juyawa. So da yawa ma abin da kake karɓa yana dawowa sakamakon wannan return ɗin. Ma'ana a wannan watan aka baka 50,000, ƙarshen ta in aka juya wannan kuɗin kamar yadda wannan 50 ɗin. Shi yasa aka samar da wannan tsari na enhancement.
To
Kwanan nan akwai retiree da aka ƙara musu pension a ƙarƙashin wannan tsari.
Kamfanin pension ne ya ƙara kuɗi da kanshi.
Yes.
Kwamar Sani Awwal kenan, masana harkokin fansho a Najeriya.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da aka muka ƙarshen wannan shiri na Kowane Gauta, a madadin kafata na abokan aiki, Babangida Aliyu Abdullahi nake cewa muta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.